إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فهكذا السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 21 ga watan Jumada Athani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan 1, miladiya ta Annabi Isa shekara ta 2025. Sun wannan karatu namu na Huqbatun min Tarikh, kuma malami a Sheikh Usman Muhammad Al-Khamis. In ba manta ba, satin da ya gabata muna bayani akan muhimman al'amura da suka faru a zamanin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yadda. Muna shafi na 83. Daga cikin muhimman al'amura za mu tashi al'amari muhimmi da aka yi a zamaninsa wanda tarihi ba zai manta da shi ba, shine na uku za mu tashi, Zatu Sawari. Akwai abin da ake cewa Zatu Sawari, ko a ce ma'arikatu Zatu Sawari, wanda aka yi shi a sana ta 31 hijira. An ga gurgu malai asa Zatu Sawari. To abin da ya sa malam bai sa ma'arikatu Zatu Sawari ko kuma ya sa Zatu Sawari, saboda shi sababin kiran Zatu Sawari ɗin malamai sun yi saɓani a kan me yasa ake cewa abin hadisar Zatu Sawari. Hadisar abin da ya faru, wasu suna cewa wato yaƙi ne da aka yi, amma saboda yaƙin galibi ba a taɓa yin yaƙi ba a musulunci da aka yi shi aka hau jirgin ruwa wajen zuwa yaƙin, ko kuma aka yi yaƙin da yawa akan ruwa sama da wannan yaƙin. Kafin nan musulmai ba su san yaƙin kan ruwa ba. To da haka sai aka kira shi Zatu Sawari, nisba ila as-sawari, irin wannan jiragen da ake na ruwa wanda yake ɗauke da tuta, wanda yanayinsa yake irin na da, kwale-kwale irin na da wanda ake zuba mutane a ciki. To shi ake kira sawari. To sai aka ce yaƙin Zatu Sawari. Wannan daga cikin malamai, in ka koma irin su a Ibn Jarir Tabari, wannan shine ra'ayinsu cewa wato su suna da bambancin ra'ayi akan cewa wannan jiragen su ake nufi. Su kuma su Ibn Jarir Tabari ra'ayinsu shine gurin ne, gurin da aka yaƙi shine sunansa Zatu Sawari, gurin ne haka. Dan ka koma cikin kissa da ya kawo ke cewa farakiba markiban hatta yalqau Zatu Sawari, ma'ana sahabbai suka hau abin hawa har suka je Zatu Sawari. Ma'ana yana nufin kamar a wurinsa da shi da Ibn Athir, kamar Zatu Sawari sunan gurin ne. To wannan dai saɓani ne na malamai. Wasu suna ganin an kira shi Zatu Sawari ne saboda yawan kwale-kwalen da aka hau ko kuma yawan yaƙin da aka yi akan kwale-kwale. Wasu kuma suka ce a sunan gurin ne haka. To dai wannan hadisa babba ce da musulmai ba su manta da ita ba, kuma duniya ba ta manta ba. Yaƙi ne da aka yi shi tsakanin musulmai da wayanda ake cewa Rumawa, bayan an karya su ko kuma an ruguza su a baya a wani yaƙi da muka bayar wanda aka yi na wato a Kubrus ko kuma mai kama da haka. An yi yaƙi a baya a zamanin irin Sayyidina Umar. To amma sanda suka zo aka biyo su har inda suke, shine aka tsallako ruwa, shine a lokacin da aka shigo ɓangarorin Afirka da inda suke da alaƙa da su, kamar yadda suke yin mamaya da shauransu, aka yi yaƙi har ma suka nemi taimakon 'yan Afirka duk dai don a yaƙi musulmai. To wannan yaƙin ya sa aka fito da jama'a masu yawa, kuma tare da haka musulmai suka yi nasara Aka buɗe garuruwan da aka sa a gaba, musamman garuruwan da Rumawa suke mulki a wannan lokacin. Shine ma yake cewa jama'a Constantinu bin Hiraqal, akwai wanda ake cewa Constantinu dan Hiraqal. Hiraqal shi kuma kaga dan sarki, sunan sarautar Hiraqal ko sunan sarautar Rumawa, to shi ma dan su ne a Ruma na Rum. Wa ma'ahumul Barbaru, tare da su kuma suka haɗa kai da wancan ƙabilar Barbar ɗin da muka ce suna da base a kamar Morocco ko Tunisia, Maghrib da shauransu, an fahimta ko Afirka. To saboda haka bayan an yi wancan yaƙi da aka fasa su, to kuma sai aka nemi taimakon su a nan, aka zo aka sake haɗa ƙarfi da ƙarfe guri ɗaya likita da Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, dan dai a yaƙi shi Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Wasaru suka zamanto ila almuslimina fi jam'in lam yura misluhu, sai suka zamanto zuwa musulmai ba a ga jama'a kamar irin mutanen da suka tara, saboda jama'a ta yawa da aka tara wa musulmai. Wa qad kharaju fi 500 mi'at markabin, a lokacin mahaya kawai, mahaya banda na ƙasa, akwai mutum wato 500 mahaya, ko kuma za ka iya cewa abin hawa sama da guda 500, idan mun ɗauka cewa markab ɗin a lokacin shine jirgin ruwan da aka dai wajen jirgin ruwa irin wayannan kwale-kwalen wajen guda 500 suka hau suka zo shi. Wa qasadu Abdullahi ibn Abi Sarh, suka nufi Abdullahi ibn Abi Sarh bi ashabihi, yana cikin sahabbansa, bi biladil Maghrib, a garin Maghrib. An ce Maghrib kamar su Morocco ko kuma ka ce Tunisia, a Morocco dai a yanzu shine Maghrib. Saboda haka a nan wajejen dai suka zo suka tarar da shi bayan da ya ci wancan nasara da muka ba da labari a wajen wato su Baidila, wajen Kairawa da aka yi nasara. To suka zo suka same shi a Morocco kuma don su yaƙe shi. Falan ma tara jama'a, lokacin da mutane jama'a biyu, da ɓangaren musulmai da ɓangaren kafirai, tara'a suka ga juna, ma'ana suka haɗu. Batar Rumu, sai aka waye gari Rumawa sun kwana yusallibuna, suna yin addu'o'insu na salbiyanci, an gane ko, suna daga coci, suna daga cross, suna tawassali da shi, suna kiran sunan wato kamar Annabi Isa ko. Sannan wa batal muslimuna, su ko musulmai suka kwana yusalluna, suna sallah, wa yaqra'una alqur'ana, kenan kowa yana tawassuli da abin da ya yarda da shi, haka ne ko. Falamma asbahu, to lokacin da gari ya waye, saffa Abdullahi ibn Abi Sarh, sai Abdullahi komanda wanda yake qa'idul am na zamanin Sayyidina Usman, kamar yadda zaka ce a zamanin Sayyidina Abubakar kaga aka yi ta faɗan Khalid ibn Walid ko, to duk sun mutu wayannan manya-manyan, sai kuma yanzu gashi Allah da ya tafi da wannan sai kawo, shine kawo Abdullahi ibn Abi Sarh a zamanin shi ta wato gwagwarmayarsa. Sannan shi ya zo ya sau samfa, shi ne samfa Abdullahi ibn Abi Sarhi ashabuhu sukufan fil marakib, sai ya musahu akan ababen hawansu. Wa amarahum bi zikrillahi, ya kuma umarce su da su ringa ambatan Allah, wa tilawatul qur'ani, da kuma karatun alqur'ani. Wa kanat rihu, a lokacin iska ma'ar rumi tana tare da Rumawa, ma'ana iska tana towa ta ɓangaren Rumawa, tana dukan wato ɓangaren wato a inda musulmai suke, which is kaga tunda yaƙi ne na kan ruwa wanda iska take, kaga iska tana taimakawa wanda yake nan kenan. Kai kuma da kake fuskantowa, kaga iska za ta dinga baya da kai kenan. To shine abin da musulmai suka tsinci kansu a kai. Iska tana can tana yin inda suke, saboda haka mai hawa ruwa ya san abin da yake faruwa, ko ma dai ma fili ne, to yaƙi ya zama to iska inda kake take yi, to kamar wani ƙarin nasara ne ga abokin gabanka. To shine malaki ya kai to irin abin da Allah ya wa sahabbai na karama a wannan lokacin da suka kwana suna sallah. Yace ka gani, bukalatar rihu, iska ta kasance ma'a rumi, tare da Rumawa, wal Barbar, da Barbar, amma sun masakanatar rihu, kawai sai iska kuma ta sai ta daina, saboda wancan addu'a da suka yi, tunda da su wancan sun ɗauki space, ko ba haka ba? Sai kuma daga baya Addu'a ta sa Allah ya dakatar da iska. Wannan yana nuna maka gaskiyar saƙon da suke tare da shi kenan. Faqala lahum muslimun, da haka da musulmai suka ce musu, in shi tumul qital, in kun so ayyaki a dora kawai. Sun ma'anzalallahu nasarahu alal muslimin, sannan Allah ya wato saukar da nasararsa akan musulmai. Fa haraba Qustantinu, shi wannan Qustantinu ya gudu waje shuhu da rundunarsa duk suka gudu. Wa qama Abdullahi ibn Abi Sarhi bi zati sawari, shi Abdullahi ibn Abi Sarhi ya zauna a wannan guri da ake cewa zati sawari kenan. Shi ma mai littafin ya ɗauka sunan gurin zati sawari, an gane ko? Ayyaman, kuma kwanaki. Sun maraja'a mansuran, sannan ya koma inda yake masaukinsa Magarib ɗin da suka same shi, musfaran kuma yana mai mansuran, yana mai nasara, musfaran kuma yana mai ribatuwa da yaƙin, ma'ana ya samu ganima da yawa. Wannan magana ka koma Albidaya wa Nihaya a hadasu na sana ida wa salasina hijira, za ka gani abin da ya faru a shekara ta 33 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani yaƙi da aka yi na ghazwatu zatu sawari, inda a zamanin Sayyidina Usman aka yi, aka ci nasara, aka buɗe Afirka, aka rusa daular Rumawa da suke mulkin mallaka na Kiristanci. To wannan kaga duk irin abubuwa ne da ya kamata a ringa ambatawa na sahabi, ba ka je ka ɗauko abin da ba kuma wato shi kansa ma baka da tabbas akan menene hukuncin abin, kai a ganin ka ne kake ganin laifi ka ringa yaɗa kuma kana su kansa. Ga abin da suka yi na alkhairi, kai baka ɗauko ka ba da labari ba, su suka yi wannan aiki suka fara da musulunci. To abu mai mahimmanci kuma da ya sake faruwa a zamanin Sayyidina Usman shine tawsi'atul masjidin nabawi. Tawsi'atul masjidin nabawi, a zamanin sa aka fara faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 29. Shi kuma an faɗaɗa masallacin Annabi ne a shekara ta nawa? A shekara ta 29, lokacin da muka ba da labari cewa dama an samu futuhat, an samu buɗe-buɗen garuruwa da yawa a zamanin Sayyidina Usman. Shi ya ba da dama masallacin Annabi ya musu kaɗan, saboda haka sai ga maslaha. Maslaha shine a faɗaɗa masallacin ta yadda mutane za su rinka samun su ma suna shigowa. Kowane yanzu har yanzu ya tafi ma bai shiga masallacin Annabi ya yi sallar da aka ce. To haka sai ya ce bari a faɗaɗa saboda maslaha. To ita ake cewa maslaha mursala. Malaman shari'a, ko mun yi karatun wancan satin, malaman usul fiqi suna cewa daga cikin masadirin tashri akwai maslahatul mursal. Karka kulle addini. Idan akwai wani abu da zai zama maslaha akan a yi wata ibada da aka sani sananniya a shari'a, maslaha ta ba da dama za a yi ta, to maslaha ne a samar da ita, wannan tana da gurbi, shari'a ta yarda da maslaha. An fahimta ko? Ba ka kirkira abin da babu shi ba, a'a, ka kawo abin da zai zama maslaha ga abin da yake akwai shi. Yanzu misali, kaga da akan yi ƙoƙari a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya yin wato murya mai ƙarfi da zai jiyar da mutane. Sai aka fara samu wata rana ya waɗo daga kan dabba, sai zamanto muryarsa ba ta ɗagawa in yayi. Sai zamanto idan ya ɗaga murya ba a jinsa, na baya baya jinsa. Sai aka waye gari sai zana Abubakar yana ƙara. Kaga wannan shine na farko. Da ya warke kuma sai aka daina wannan. To kuma da aka zo ya fito cuta ajali shi ma irin wannan, sai na Abubakar, Annabi na sallah kuma mutane suna sallah da sallah Abubakar. Ma'ana in Annabi ya faɗa ba a jiyo saboda baya jin daɗi, ba ƙarfin jiki, to sai na Abubakar yana ɗagawa. To sai aka zo aka waye gari, manufar wannan shine ajiyar da wanda bai ji ba. To sai aka zo aka samu yanzu mun yi yawa, liman ba zai iya jiyar da mu ba. An fahimta ko? Sai aka ce to ga wani abu da ake cewa amsa kuwa, loudspeaker, ita kaɗai in aka bayar. To yanzu yin amfani da loudspeaker a sallah ne hukuncinsa? Maslaha mursala ne ko kuma bid'a ne? Bid'a ne.
Shi bid'a ba sai an ta'allaka shi da wani lada ko.
Yawwa, kuma sannan menene hikimar wannan loudspeaker? Don ajiyar da wanda bai ji ba. Kaga an hutar da wani malamin kenan kawai shi kenan, tunda za a ji muryar liman, dama an ji muryar liman ba sai ladan ya kuma kwalla. In dai liman ya jiyar kuma ladan ya kwalla ya zama wasa, to amma ne tunda wasu sun ga ana yi a Karatu ne da marasa karatu, da masu mulki da marasa mulki, kawai kowa dai da abin da za ka nan baya cin ba masdari ne na shari'a ba. To maslaha dai mursala a taƙaice takan sa abu da babu shi a samar da shi don a ci gaba da yin wannan abin da ake kan abin da ake na ibada ya zama ya kulle. Yanzu a zo masallacin Annabi ya yi kaɗan, sai wani ya zo kawai ce ai tunda Annabi bai taɓa faɗaɗa masallaci ba, ba za a faɗaɗa ba. Wanda ya wannan karatun bai yi amfani da maslaha mursala a cikin masadar ta shari'a. Maslaha mursala akwai ta, ga ta nan ma sai na Usman ya yi amfani da ita wajen mai faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu daga cikin manyan muhimman abubuwa da suka faru a zamanin Sayyidina Usman shine bina'u awwalu usuli bahari. Usuli bahari shine kamar tasha ta jiragen ƙasa ɗin da aka yi. Wato na usul ɗin shine tasha jirage, tashar jirgin ruwa. Ba an yadda ya yadda musulmai za su dinga yanzu iya hawa jirgin ruwa su je wani guri ba, to a zo a yi tashar jirgin ruwa a ƙasar musulmai. Ko wanda ya fara yadda aka yi wannan tashar jirgin ruwa, kamar me za mu ce mata kenan yanzu da suke faɗa, wato inda dai in jirgi ya zo zai zo ya faka ko kuma ku sauko ku taka daga ƙasa.
Port.
Eh, port kenan. To kamar port haka, shi ya fara ƙirƙirar port a musulunci, ya zama to musulmai suna da nasu wanda za su je su dawo su yi tafiya a kan ruwa, su je kuma su dawo su sauka, kana kuma sai su ɗaura a tafiyar raƙumin ko dokin da suka zo da shi da sauransu. To za ka dai sai na Usman ya ba da wannan gudunmawa a zamaninsa, ya tsaya kai da fata, domin na gaya muku kamar inda aka samu a zamanin Sayyidina Umar, Mu'awiya ɗan Abu Sufyan ya yi iya ƙoƙarinsa wajen Sayyidina Umar ya yadda a yi hau kan jirgin ruwa a je a yaɗa musulunci. Ya ce to shi bai gane jirgin ba, domin a lokacin jirgin babu shi a Makka, babu shi a Madina, babu shi a Sham, a yanda yake kawai sai a Misra. To a Misran sai ya turo ya ce a tambayi Amr bin al-As, shi ne a lokacin a gwamnansa na wannan lokacin, sai ce ya gaya masa yaya abin yake, ya siffanta masa shi jirgin ruwan yadda ake so a yi ba da dama a hau a je a yi tafiya, a je a ce za a yaɗa addini. To da aka gaya masa, aka nuna masa cewa yana da haɗari in mutum ya hau kamar dai ka dudu ne fil ko alal hud, in ka hau kamar tsutsa ce akan sanda, kaga sai abin da zai iya dilmiyewa kawai da in ka hau la haula wala quwwata sai kun sako. Duk wanda ya hau kan ruwa, jirgin ruwa, ai sai sanda ya sako, kamar na baka da wata dabara. So to abin da ya nuna masa kenan, ya kuma nuna masa cewa akwai ban tsoro a ciki, amma kuma dai ga mutumin da ya daure zai iya hawa, kuma in ana iya tsallakawa ko mutane suna hawa. Eh, amma dai da yawa wasu ko ba sa hawa a lokacin, mutane ba sa hawa sosai, amma dai ana samun jarumai su hau. Duk da ya sifanta masa ya ce to gaskiya shi in dai yana nan yana raye to ba zai taɓa bari a hau jirgin ruwa ba, ya lada ya isa ba shi, ba sai an kuma hawa jirgi an tafiya da addini ba. Allah ya karɓa abin da aka yi. To kuma da lokacin sai da na Usman ya zo, sai na Muawiya ya sake zuwa ya nemi haka, sai ya bar shi, ya ce ya abin yake, aka gaya masa, ya ce to ai ba komai, kawai a hau. To kaga wancan a policy ɗinsa kar a hau, wannan kuma a policy ɗinsa a hau, amma ai duka ba hadisi suka saba ba, wancan bai saba hadisi ba, wannan a'a, dama shugaba yana da wasu damammaki da zai wasu abubuwa wanda ake ganin shi sa hatta maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da yake da harshe na shugabanci, akwai kuma harshe na annabta. Idan ya yi da harshe na shugabanci, malamai siyasa shari'iyya sai kaga sun fito sun yi bayanin me ake nufi. Sai in ba ka je makaranta wajen malaman ba, sai ka ɗauko wani hadisin ka ce kai dole sannan yanzu amfani za a yi shi. Kamar misalin da na sha bayarwa akan mutanen da suke cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya raya ƙasa shekara 3 to shine a haƙu biha, man ahaya ardan maitatan ko fa huwa lahu. Ka gani aka ce wanda ya raya ƙasa shekara 3, yanzu ka raya kuɗin shekara 3 ya zama naka? Hadisi ne ya zama naka. Sai malamai sun shari'a suka ce wannan shine siyasa ta shari'a a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hanyar da ake bi a mallaki guri ba su da yawa, kuma gurin ana so a raya shi. Wanda ya je raya guri shekara 3 to ya fi cancanta da shi fiye da wanda ba shi ba.
Ya zama naka. Daura kai ka tafi can wani gurin wanda wani bai riga ya kama ba, sai ka fara. Amma yanzu mu ma da ai hakan ne, kusan za ka samu aka zo aka tarar da mutane a guri. Ko ɗan kwanan nan mun sha zuwa, kaga mutum kamar nan hanyar Kadawa ɗin, aka tarar da wasu Fulani, ba aka ce na takardar su ba, amma da gonakin su ne a wurin ko. Amma dai yanzu kaga a nan yanzu ƙwaryar birni ka zo ka ce idan ka kama fili ya shekara 3 ce annabi ne ya faɗa, ai ka san ba za a yi da ba. Akwai hanyar da ake bi yanzu, wannan policy na wannan zamanin haka ne. To haka malamai suke karanta abubuwa. Akwai hanyar da ake bi, duk shugaba ya zo ya faɗi yadda ake yin wasu abubuwa. Yauwa, ana fahimta ko? Allah ya samu dace. To haka wannan abin shi ma haka ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa zamanin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa. To sai kuma abu na shida, wanda shi ma abu ne mai muhimmanci, shine jam'un nasa ala mushafin wahidin. Mun ba da labari ya haɗa mutane a bisa littafi guda ɗaya na Alƙur'ani. Kawai ne ce littattafan da yawa, a'a. A lokacin da aka zo zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, da aka yi yaƙin ma'arikatul Yamama da muka faɗa, wanda aka kashe mahaddata Ƙur'ani da yawa. To wannan lokacin ya sa Sayyidina Umar ya damu da yawa, saboda yana ganin an kashe mahaddatan Ƙur'ani da yawa. Kuma shi Alƙur'ani da ba a takarda aka fi dogaro da shi ba, yana ƙirazan maza. Shi yasa aka ji malaman menene suke cewa alƙur'anu fi suduri qabla suduri. Shi ƙur'ani ya zauna a ƙirjin maza ne kafin a takarda, ya riga zama a ƙirji. An fahimta ko? Saboda don a nuna maka mu'ujizas dama ga kowane annabi da mu'ujizas sai ke tafiya, amma banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi da saƙon da mu'ujizar duk ya ban mana. Falyatu bi hadisin misli ko wa in lam taf'alu wa lan taf'alu qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din dhahira. Allah ya ce da mutum da aljan za su haɗu akan su iya zuwa da kwatankwacin Qur'ani, ba za su iya ko da ko wannan yana taimakawa wannan ta wannan ɓangare. Kai har sai da aka dawo ashara suwarin, aka ce aya 10, sura 10, shi ba ɗari da wani shawa wani abu ya kawo ba. To kawai a to wannan yana nuna ma mu'ujiza ce akan Qur'ani. Da aka ba wanda zai zo ya taɓa Qur'ani Allah ya ƙyale shi. Abin da muke so mutane su fara, la ya'ti al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu za mu kare shi. To saboda haka wayannan ayoyin sun nuna haka. To me ya faru aka yi hada Qur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar, kuma aka da aka hada a zamanin Sayyidina Usman? Shine muka ba da labari. Zamanin Sayyidina Abubakar, malamai suka ce kashe masu Qur'anin ake ji ake ta yi. To sai aka ga ka a zo a waye gari babu masu Qur'anin available, a wani abu ya tafi. Sai aka ce to a tattara su da ƙyar ma yayin da Sayyidina Abubakar aka tattara su, aka haɗa Qur'anin duka wayannan sabata a harufin din, lahaja bakwai duka da manzan Allah aka saukan masa duk aka tattara. To bayan Sayyidina Abubakar ya tafi, Qur'ani yana nan wajen wannan Sayyidina Umar, daga nan ya zo na wajen Hafsa. To Qur'anin dai ana ta yawo, kowa yana ta wanda ya haddace yana koya wani, wanda haddace yana koya wani, haka aka yi. To kowane gwamna an za a tura shi, akan ɗan samu a yi masa kwafi ɗinsa a bashi ya tafi da shi ya je inda musulunci ya kafa daula a koya mutane Qur'ani. To sai aka waye gari a zamanin Sayyidina Usman, bambancin wannan lahajojin yana raba kan al'umma har da kafirta juna ya so yayi. In ka ji wani yana karatu da lahajar da ba ita ka iya ba, sai ka ce shi ba shi ne yake daidai ba, shi ma kuma ka ce ba shi, kowa yana cewa wani ba daidai yake yi. Kun dai san yadda aƙida take. Ko yau ɗin nan mun yi kes ɗin aƙida wanda za ka ga mutum abin da iya yarda da shi, to fa kai watakila ba shi ka yarda da shi ba. To ya za a Ƙur'ani guda a samu wannan? To da aka sana Usman ƙara, sai ce to duk a tattaro wa'yancan na da aka tattaro da su, sai ce to a haɗa shi yanzu ko rubutu za a iya lahaja ta Ƙurashanci, sai dai idan ba a samu cikakke Ƙur'ani da lahajar Ƙurashanci ba, to sai a nemi wata lahajar. Kaga kenan an fara samun yankewa wasu daga cikin abin da ake magana. To shine ya haɗa kwamiti, malai ke faɗa wa kallama arba'atan, Sai kallafa wa mutum huɗu su yi wannan aikin. Salasatan min Quraishin, uku daga cikin Qurayshawa, saboda lahajar Qurayshawa din za ta fi yawa. Ya fi so ma a haɗa Qur'anin akan lahajar Qurayshawa, sai inda ba a samu lahajar da aka karanta wanda ya haddace wata aya ko sura da aka rubuta da Qurayshanci ba, to sai ya faɗa ko da Banu Tamim ko da Banu lahajar Banu Hanifa ko Banu wani abu dai wanda aka tabbatar. Kamar yadda na sha faɗa, malaman ƙira'a suna cewa wannan lahajar da take cikin Qur'ani, atuni zubar alhadid hatta idza sawa baina sadafaini qala fuqu hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufrig alayhi qidra famasta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Wannan ba Qurayshanci ba ne a Larabci, yaren Banu Tamim ne da manzo Allah ya taɓa karanta musu a haka. Saboda haka da aka rasa wannan Qurayshanci sai aka yi amfani da nasu, yan kwamiti suka yi amfani da wato lahajar Banu Tamim. An fahimci yanzu yadda tsarin yake. To da aka sai ke cewa wa wahidan min al-ansari, aka samu mutum daga cikin al-ansar. Yace amma al-qurashiyuna, amma Qurashawa wayanda aka sa a kwamitin kawun Abdullahi ibn Zubair, akwai Abdullahi dan Zubair, wa Sa'id ibn al-Asi, akwai Sa'id ibn al-Asi, wanda Sa'id ibn al-Asi ɗaya ne daga cikin waɗanda aka bishara da aljanna. Abinda ya hana shi shiga cikin wannan kwamiti na shura da aka ce, sai aka ce kazin ne na Sayyidina Umar. Shi kuma Sayyidina Umar baya so ya sa ɗan uwansa a cikin wannan tsari na shugabanci, don kawo wani abu mai kama da tunani cewa ya kawo son zuciya a cikin mayawa. Da haka Sa'id bin al-As yana cikin wanda aka bishara da aljanna. To amma dai tun da haka ba sa shi a shura ba. To amma dai a nan ya fito a cikin kwamiti na tattara Qur'ani. Wa Abdurrahman ibn al-Haris, akwai Abdurrahman ibn al-Haris, wannan duk Qurayshawa ne. Yace wa ammal ansari, amma a mutanen Madina ko Zaid bin Sabit, kowa ya san matsayin Zaid bin Sabit min kuttabin nabi, ko yana cin dama marubutan Qur'anin ma na manzon Allah, kuma cikin manya-manyan masana Qur'ani da haddace shi. To malai ce walamma kutibatil masahifu al-uthmaniyya, lokacin da aka rubuta wannan littafi na mashafi na Usmaniyya, ursilat ila al-biladi, sai aka tura shi zuwa garuruwan musulunci al-islamiyya na musulunci ko. Lam yaktabi Usmanu bi irsaliha ila al-amsari, sannan sai na Usman bai wadatu kawai ba da tura iya littafin zuwa garuruwa wahda ita kadai, litakuna malja'an, dan ta zama makoma, wal marja'a, da dai makoma, bal sai da ya hada, bai ce ko iya littafin ya je ya koyar da kansa ba, a'a, arsala ma kullu musafin aliman, sai da ya tura tare da kowane littafi ya tura masa malami na musamman min ulama'il qira'ati, daga cikin malaman da suke na qira'a, yu'allimul muslimina, yana sanar da musulmai alqur'ani, musulma alqur'ani, wafaqa hadha almushafi, gurgurdan yadda zai dace da wannan mushafin, wa ala muqtadahu, amsa kuma wato hukuncin yadda aka yi shi, ma'ana ya zama to wancan lahaja shida da a ajiye sa a gefe, a yi shi da a ringa karantawa da lahaja ɗaya. Ba shi ne bai zaga shi Allah ya taimake mu mun samu haɗin kai. Kan ku jara ta qira'atu saba, ba su muke magana akai ba. Qira'atu saba da akan lahaja ɗaya aka fito su. An fahimta ko? In ku koma wajen malaman tajwidi za su gaya muku qira'atu sab'a daban, sab'atu lahajat kuma daban. Lahajat yanzu gaba ɗaya sai na Usman ya yi taƙayyidin su akan lahaja guda ɗaya, shine Qur'ani gaba ɗaya. Yanzu da wuya ka samu wani Qur'ani wanda ba lahajar Usmaniyya ba, wanda shine wanda duk muke karantawa yanzu. Kuma na gaya muku abin da ya biyo baya yayi haka. To shine malamai suka ce ya halasta kenan idan ga wasu abubuwa halal halal halal, shugaba ya zaɓi ƙwaya ɗaya cin halal ɗin ya ce kawai shi za a yi a ajiye wannan. Sai malamai suka ce ya halatta. Shine abin da suke cewa taqayyudul mubah. In ka koma usul, taqayyudul mubah, shugaba ya taƙaice halal. To amma dai idan halal ne wanda yake mai nasi, wanda ƙarar nasi ya ce a je a yi shi, to shugaba bai da iko ya hana. Amma abin da aka bar shi a haka aka ce kawai halal ne, An dai faɗa halal ne, kowa ya ga dama zai iya yi, to yana nan a halal ɗinsa, kuma ba a cewa wato shugaba zai iya taƙaidi ya zaɓi ɗaya. Abinda sai na Usman ya yake, ya zaɓi halal ko ya zaɓi guda ɗaya, ya ce a karanta shi. Ya ce fa amara Zaid bin Sabitin, sai ya Umar Zaid bin Sabitin an yi ƙura'a bil Madina, ya zama shine malamin Madina na Qur'ani. Wa ba'asa Abdullahi ibn Sa'ib, ya tura Abdullahi ibn Sa'ib ila Makka, zuwa Makka. Wal Mughira ibn Shihab ila Sham, Mughira ibn Shihab kuma zuwa Sham. Wa Amir bin Abdul Qais shi kuma ila Basra, Amir ibn Abdul Qais aka tura shi Basra. Wa Aba Abdurrahman Sulami shi kuma aka tura shi na ila Kufa, zuwa garin Kufa. Wa taraka inda bil Madinati mushafan salisan, shi kuma ya bar guda ɗaya a gabansa a Madina. Wa huwa allazi yusamma bil mushaf al imami, wannan ne aka dinga cewa shine mashabin imami duk wanda ya zo. Muna da lokaci ko? Na sai mabahasi wannan da aka taƙaice ya ɗan tsakuro kaɗan dan gashi na ba wai fa fitina aka yi ta yi a zamanin Sayyidina Usman ba. An yi buɗe buɗe ma da ba taɓa yin duk a lokacin da suka gabata da inda ba da daula ne ba, ba a taɓa yin lokacin musulunci da aka yaɗa dauloli suka buɗe a gaban zamanin Sayyidina Usman. Sai dai kuma a ƙarshe shine sai aka samu fitina ta fara, shine za mu shiga labarin fitina yanzu. Yace alwabasun rabi, sai bincike na huɗu, bada'ul fitina, yadda fitina ta fara a zamanin Sayyidina Usman. Malai ce bada'atul fitnatu fi sanati 34. Wato mun ce fitina, an gane fitinar da ake nufi ko? Ita ce fitinar da Sayyidina Umar ya tambayi su zai fa ce ayyukum ya fazul fitina da makaranta. Sai ko zai bayan ya ce fitnatul rajuli fi ahli yukaffiru as-salatu was-sawm wa kaza wa kaza. Ya ce a ba ita nake nufi ba, allati tamuju kamawjil bahar, wannan take wato take tafiya da mutane kamar yadda ruwa yake tafiya da su ko igiyar ruwa. Ma'ana irin fitinar da za ta shiga ta sha kan kowa, irin wanda manzon Allah ya sha ba da labari. To ita ce bata fara ba sai na Umar bayan ya bar nan, kamar yadda Huzaifa ya tabbatar masa cewa inna bainaka wa bainaha babun mughlaq, ko akwai ƙofar da take rufaffiya tsakanin da ita. To shine bata fara ba sai a shekara ta 34 bayan hijira, ƙarshe-ƙarshen mulkin Sayyidina Usman min al-hijrati, inda ma hawala ba'dul jahalati, lokacin da shashin wasu jahilan mutane ad-dugham, in an ce dugam shine a arzalun nasu kenan, makaskanta, marasa daraja, mutane marasa daraja, suka an ya suka fito ala Usman, Abdulsana Usman bin Affan. Ka san har yanzu abin da muke gaya mutane, baya halasta khuruji alal Imam, fitowa shugaba ba musulunci ba. Su zanga-zanga daga jana cewa shi ne zanga-zanga ba addinin musulunci, kanka taɓa shiga da sunan addini. Duk wata zanga-zanga, wai zanga-zanga ba shine ba solution ba ne ba. Abin da da yanzu zanga-zanga ba abin da take haifarwa sai me? Sai barna. Kullum damage take ƙara haifarwa. Ana fahimta ko? Yawwa. To da haka wayannan mutane marasa daraja su suka fara fito sai na Usman fa amsaka bihim. A farko sai sa aka kama su, summa ambahum annabahum, sai faɗakar da su, aka yi musu wa'azi ala fi'lihim, absa aikin su, fa tarakahum, sai ƙyale su suka tafi. Malai yi lamba da a can kasa yake cewa wallaita hu lam yatraku, ya ce na ma dai bai ƙyale su, walakin nahu qaddara Allah, sai dai Allah ya kaddara shi sai ya sake su. To da aka sake su aka yi musu wa'azi kamar sun ji, walakin nahum, sai dai su lam yasbiru, su haƙura ba, bal ista'addu akthara, sai suka je suka ƙara wato tanadi mai yawa. Wa kharaju marratan thaniya, sai suka sake fitowa fi sana 35, a cikin shekara ta 50 biyar da talatin, 35, shekara ta 35 sai suka sake fitowa min al-hijrati, bayan hijira, bayan shekara ɗaya bayan an sake su, sai suka sake zuwa suka fito min diyarin, daga garuruwansu, ka annahum yuriduna al-hajja, kai ka ce aikin haji suke nufi. Wa marru ala Madinati Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, suka zo suka zarce Wato Madina, abu da Madinan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun mahasaru amiral mu'minin, sannan suka tsare sarkin mu'mine Usman Ibn Affan a gida, fi baiti, a gidansa, hatta qataluhu, har suka kashe shi shahidan, yana mai wato shahada, ba'da hisari dama 40 yawman, bayan sun yi wato hisar dawwamammiya wacce ba daga kafa ta kwana 40, suka tsare shi a gida, suka kewaye gidansa, shi a shiga a fito, a tambaya, a ce a yaƙe su. Ga sahabbai sun ɗauko ƙananan sahabbai. Dama na gaya muku daga cikin abin da ya bayar kafin mu shiga cikin sabuba, akwai wani sababi da mutane za su yi ta mamaki, to ya aka yi na duk sahabban nan mayaka da ake ta magana, wasu yan tawaye su zo. Na farko dai abin sabo ne, suna cewa la ilaha illallah, don har tambayar sa ake yi, yanzu mu bi su sallah? Ya ce to a bi su. Haka ya riƙa ce a bi su sallah. In sai in kamar sai na Hassan, akwai sai na Hassan da Hussein, ƴaƴan sai na Ali, akwai irin su Abdullahi dan Umar, irin su Abdullahi ibn Zubair, irin su Abu Huraira. Akwai wanda suka fito suka je suka ɗauko takubuna, suka zo suka ce za su yaƙe su. Sai ce amma qital fala, ce inda yaƙi za ku yi ne ga ku. Aka kasa gane mai dalilin da ya sa ya ce kar a yaƙe a kashe su. To sahabbai da yawa dama sun bar Madina lokacin shi yayi. Akwai ɗaya policy ɗin da ban gaya muku wanda shi ma suka yi suna da saɓani da sai na Umar. Sai na Umar bai yarda sahabbai su bar cikin Madina su yi nisa da shi ba, saboda ya dinga tuntuɓa su ko mai taso kawai majalisa majalisa ga tana lokacin su ake a rattaba tsarin musulunci. Shi kuma tunda an gama komai, gwamnati ta zauna daula, to kawai yanzu so ake a faɗaɗa. So da duk inda aka faɗaɗa sai an gizo sahabbai malamai. Wasu ma sai ka ji sahabi ya koma yanzu ana ce masa sahabi ne Kufi, ka ji ana cewa sahabi ne Basari, sahabi ne Shami, sahabi ne Misri. An fahimta ko me yasa da aka samu wannan? Sai na Usman ne ba su dama. To kaga kusan ba dukansu a Madina suke mafi yawa kamar inda da za ka samu sahabbai da yawa a Madina ba. To sa wannan ne dalilin da ya sa su wayannan ɗan tawaye suka yi amfani da damar su, suka yi amfani da lokacin aikin haji, suka shigo kamar aikin haji, suka zo direct, sun gama shirya abubuwansu a garuruwansu, suka zo suka kewaye gidan Sayyidina Usman. To shine malam zai faɗa, ya ce menene sababin da ya janyo wannan. Ya ce ba da isar da dama 40 yawman, bayan sun tsare shi gwargwadon kwana 40, wa muna khilalaha min kulli shay'in, suka hana shi komai a tsakanin kwana 40 ɗin nan, hatta salatu fil masjidi, hatta sallah a masallaci, sai a gida ya dinga yin sallah. To malam ce menene sababin da suka faru? To ga sababi na farko nan, shi za mu kai ƙarshe in Allah da sai mu a ɗora kuma wani satin. Yace as-sababul awwal, sababi na farko, wa huwa sababun ra'isun, shine sababin da yake shugaba duk a ciki. Rajulun yahudiyyun, akwai wani mutum bai Yahudi, yuqalu lahu Abdullahi ibn Saba. Akwai wani mutum da bai Yahudi ne ya zo ya nuna ya musulunta, ashe yana da gulli a ransa, yana so ya kawo rudani a cikin musulunci, wanda ake cewa Abdullahi ibn Saba. Wannan bittifaqi ahli tarikh akwai shi, an yi shi wani mutum ana ce masa Abdullahi ibn Saba, shi ya fara ɗauko sai da Ali yana cewa shi ya fi cancanta, shi ya zo da shi an ci, shi ya fara zuwa ya ce sai da na Ali ma a cikin 'yan saba'iya a aƙidarsu suna cewa sai da na Ali ma Allah ne. Hatta lokacin nan ma da ya zo ya ce a kunna wuta a rinka kona su saboda abin da suka yayi muni. Ce lamma ra'aytu al-amra amran munkara ajjatu nari wa amartu ambara. Yace sannan na ga abin ya kai la hawla wala quwwata, kawai sai na sa a kunna wuta. Duk wanda na gani ya ce ni Allah ne, ce kusa shi a cikin wannan wutar. Har sai na Abdullahi na Abbas ya zo ya ce masa Allah, manzo Allah ya ji manzo Allah yana cewa innan nara la yu'adhibu biha illa Allah. Sha wuta ba mai azaba da ita sai Allah. To wannan ne ma ya sa sai na Ali ya daina wannan azaba. Amma su a wurinsu ma sai suka ce yanzu ma muka yadda ka zama Allah tunda kana kona mutane da wuta. To wannan masifa ce, waye asasa ta? Wannan mutumin Abdullahi ibn Saba. To shi da aka samu wasu mu'athiruna na ƙarshe, bari mu ji me suke cewa. So suke cewa ba bashi, kuma duk littafin duniya ga kuma Wanda ya shekara 1000 zuwa sama sun yadda akwai wani mutum da aka yi Abdullahi ne ibn Saba. Kuma mu addinin nan shi ma shekara 1000 da wani abu ake magana. Tarihin faruwar sahabban nan duk magana 1000 da wani abu ake. To ya wani ɗan shekara 200 da wani abu zai ce mana ba ya kuma mu yadda? To shine ba za mu yadda da shi ba. To shine malam ke cewa wa qad tasalama al-mutaqaddimuna, su mutanen da suke magabatan mu, al-mutaqaddimuna da suka gabata tun daga kan tabi'ai, atba'u tabi'in, da duk malaman da aka yi musulunci sun sallama ala isbata hadhihi shakhsiyya, a bisa tabbatuwar cewa akwai wannan shakhsiyar ta cewa akwai wani mutum da ake kiransa Abdullahi ibn Saba. Bal ba ma haka kaɗai ba, wa nasabu firqatan min al-firqi, sun ma danganta masa wata firqa da manzala ke cewa ɗin nan sa taftariqu hadhihi al-umma ila 73 ko. To akwai firka ɗaya da ya ɗauka shi kansa mai zaman kansa da ake kiranta, ake danganta shi zuwa shine wa nasabu firqatan min al-firqi, jam'in firqa ɗin kenan, ila Abdullahi ibn Saba'i, idza wani mutum da ake cewa me Abdullahi ibn Saba. Fasammuha, suna kiran wannan firkan ma as-saba'iyya, sunanta ma saba'iyya, aw saba'iyya, ko a ce mata saba'iyya ko saba'iyya ko saba'iyya. Wa nasabu ilaiha mu'taqidatin khasatan biha, kuma malaman da suka yi rubuce-rubuce sun danganta wasu aƙidu waɗanda su kaɗai ne 'yan saba'iyya suka wato keɓanta da ita, kamar allantar da Sayyidina Ali. Wa mimman ankara hadhihi mas'ala, daga cikin malaman zamani wanda suke musun cewa akwai saba'iyya, akwai wani rajulun yuqalu lahu Murtaza al-Askari. Za mu yi tarihinsa in Allah ya za mu ba ku labarinsa. Akwai wani Murtaza al-Askari wanda gaba ɗaya mai magana ne ta shekara 100 da wani abu ya mutu ta. Yana cewa da suka zo ɗan almaniyun ne, an gane ko, masu so su raba ma addini da rayuwa, su ce addini kawai a masallaci ake yi, in ka fita kawai rayuwar ka ba ruwan musulunci da shi, ba sai ka shigar da shi ba, ba musulunci a ofis, ba shi a gwamnati, an fahimta ko? To duk irin wannan aƙidar sa ce, shine ya zo da wannan. Fi kitabin lahu asma, yana da wani littafi da ake cewa yana da sunaye da yawa littafin, amma dai abin da yake cewa Abdullahi ibn Saba'i wa asadirul ukhra. A cikin littafin ya kira shi da cewa Abdullahi ibn Saba da ake magana da shauran tatsuniyoyi, wai ma'ana kamar Abdullahi ibn Saba tatsuniya ne. Wa mimman ankara ibn Saba, akwai wanda yana daga cikin wanda suka Musa cewa akwai Abdullahi ibn Saba aidan, akwai wani mutum shi ma na Hussein. Wannan ko ina ganin dan jami'a ya san da Hussein ko da Hussein ana nan ma shi ma yau shekara 100 da dan wani abu da bari. To ƙyale shi ma. Fi kitabi, a cikin littafinsa Aliyu wa Banu, ya yi littafi mai suna Aliyu da ‘ya'yansa. Wa gairi ma da wasu wayannan mutum biyun, wannan an kasa a matsayin misali, amma bari mu fara rushe guda ɗaya kusan irin aƙidarsa ku ji ma dan ya gare ta akwai Abdullahi ibn Saba ba wani matsala ba ne, ku tsaya ku ji aƙidarsa. Malai ce amma na Hussein, shi kam da Hussein falam yazid ala dariqatihi, wato bai ƙara komai ba kan ɗariƙarsa. Dama yana da ɗariƙa, ma'ana yana da aƙidar da yake almuta da ya saba da ita. Yana cikin shakkakiyun. An san shakkakiyun? Shakkakiyun waɗanda su kawai ba su yarda da komai ba sai sanda dalili ya tabbatar masa akwai shi, kuma dalili ko daga ina yake, in ba su gamsu da shi ba to abin nan ko su a gurin su ba ba. Ana ja fahimta. Yanzu da wani dalili za ka gamsar da mutane a samun kama sun yi kwana 300, shekara 300 suna bacci? Ba sai dai imani ba. Akwai wani bayan imani? Sai imani cewa Ƙur'ani ya faɗa. Duk allurar duniya da ake yi mutum bai sai ni na tambayi wani likita ya ce ai ba sa wajen ta kwana 3 wajen mutum zai bacci dai bai farka ba kwata-kwata, ita ma tsoron da suke ji kar ka zarci. Amma mutum ya kwan ɗaya, kwan biyu, shekara ɗaya, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 100 ba, 300, shekara 300 yana bacci kuma ya farka. Kaga sai ikon Allah ko? To irin wannan kisoshin suna da su da yawa a Alƙur'ani. To ba ma wannan ma ya musa ba, ya guji wanda ya kisa ya musa. Sai ke cewa malam ya ce falam yazid ala dariqatihi, shi bai ƙara ba akan hanyar da ya saba da ita, almuta da hanyar sa da ya saba da ita, fi inkari yaqiniyat, a cikin Musa abubuwan da dama an yadda da su, wal musallamati, da abubuwan da aka sallama da Kama fi kitabihi, kamar inda ka koma cikin littafinsa fi shi'ir jahili, a wani littafi ne shi a cikin shi'ir jahili. A cikin littafin ni abin da na gani ma kafin na zo nan, kafin na kana malam, na malam ya fi girma dama, amma zan ƙara muku dama ku sani alaƙarsa ce. Yanzu akwai ashabul mu'allaqa. Ashabul mu'allaqa wanda aka ce an tarar da kasidunsu a jikin ɗakin Ka'aba. Wayannan mutanen su an tarbi da Shaddad ko su Nabiga Zabiyani ko su wane Imru'ul Qais ko duk irin wayannan, sai zai ce wai shi san ba a yi su wai haka a jahiliya da aka iya wannan larabcin, aka iya ba da wata ka'ida ake duk kawai wani. To kuma kai kadai yaqiniya ne kai kuma ka Musa waye zai daga ta to ba wannan ba Qur'ani ne ba za ku ji abin da ya faɗa. So ya ce cewa wato a cikin littafinsa haisu ankara, ta inda ya musa anna Ibrahima wa Isma'ila, cewa Annabi Ibrahim da Isma'ila alaihi salam qad bana ya alka'abata, cewa sun gina Ka'aba. Shi bai yadda su suka gina Ka'aba ba, ma'ana sun ba su bai yadda sun zo sun sake ginin Ka'aba ba. Da Allah ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt wa Isma'ilu ko rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kake so ka ce wannan Allah yana gaya mana mutuna lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka zo suka sake gina ɗakin Ka'aba, wanda malaman musulunci sun ittifaqi suka ce sana'ar da Annabi Ibrahim ya ma magini ne. Daga cikin hirfa ta bayan Allah da suke rayuwa, kamar yadda muka sani annabawa da yawa sun yi sana'a. Annabi Dawud ya yi makeri ne shi, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kiwo, ya yi noma, ko ba haka ba? Haka na Annabi Adam manomi ne, ko ba haka ba? In muka koma irin su Annabi Isa likitoci ne, mu'jiza ta dinga bayyana a cikin harkar likitancinsa, ko ya warkar da aburasa da akama, ko ya tada matattu ma, haka ne ko ba haka ba? Annabi Yusuf ya yi aikin gwamnati a ƙarƙashin gwamnatin ma da ba ta musulunci ba, haka ne ko civil servant ne ko haka dai abubuwa ga sunan duk an faɗa, kowa yana da hirfa. To haka Annabi Ibrahim yana da hirfarsa, shine banna. Za ka samu akwai khayyat, ko ba haka ba? Akwai tela a cikinsu. To sun gina, Allah yake ba mu labarin, sannan suka zo suka sabunta gina ɗakin Ka'aba. Yau ai kaga Qur'ani ne ya gaya mana wannan kai tsaye. To sai aka ce masa, to kai malam da Husaini ya zaka Musa ƙa'ila? Sai aka ce ai Qur'ani ya faɗa. Sai yake cewa ga magana sana an yi ta dan an dambara. Sai yake cewa ai lil Qur'ani an yuhaddisuna, Qur'ani zai iya faɗa maka, ya ce an haza ka wannan, walakin la yalzimu annahu waqa, amma ba dole ba ne ya faru. To Qur'ani yana faɗa abin da ba yi ba ke. Kun ji a gidansa. To dan ya zo ya ce ba ya abin sa ba mu kwada mu. An ce ɗakin Ka'aba, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun sake sabunta gini, ya ce bai yadda ba. Aka ce Qur'ani ya faɗa, ya ce a Qur'ani zai iya faɗa, ai ba dole ba ne don Qur'ani ya faɗa ya zama abin ya faru. Me yake nufi kenan?
Bai yadda ba.
To wanda bai yarda da Qur'ani ba dan ya musa Iblis ya ce ba Iblis ba, ka damu. Saboda ka yanzu za mu saurare shi, za mu ɗauka yanzu mu ɗora karatun mu akan cewa akwai wani mutum da ake wa Abdullahi ibn Saba. Fa huwa qad sara ala dariqati shakku fi kulli shay. Wannan dama ya tafi ne akan dariƙarsa da ya saba da ita, akan cewa komai yana yin shakka akai. Kamar lokaci yayi ko? To ina ga in Allah ya kai Musa ta sai mu tashi akan shi Murtaza al-Askari, shi ma mu faɗi irin nasa babar, sannan kuma sai mu faɗi dalilan da suka nuna cewa akwai shi a wannan wanda ake cewa Abdullahi ibn Saba, wanda shine dalili na farko na fitina. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana, Allah ya ba mu akan tafarkin bayan Allah na gari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.